Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan wa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, roki Allah fitinan da Amerika da Birtaniya da Isra'il ke gaba suke ta da fitinonin da zai shafi al'umma musulmi. Mu roki Allah, Allah ya komo a kansu. Ba sa so mu zaman lafiya, ba sa so zaman lafiya. Kuma ina gya kunnan yanwa su sani cewa Allah ya ce wala ya jirmannakum shana'an qawmi ala alla ta'dilu. Shi'a ba mu yarda da akidansu ba, bal akwai wasu akidun kafirci ne ba wa, amma ba yanda zaka kafirta su baki ɗaya. Akwai musulmi a cikin su da kurakurai yan bid'a ne. A hada su da Yahudu, a hada su da Yahudu wanda Allah ya lance su ya tsine masu, kuma su suke fitina duniya da lahira. Allah ya tsine masu. Don mene za su kai ma Iran farmaki su karkashe su? Me suka yi masu? Wanda suke cewa Iran za su yaki musulmi a kansu zai kare, wallahi yanzu duniyan da ake ciki, duk yadda Iran ta kai ba zai rabota yaki musulmi, al'umma musulmi zama lafiya ba. Ahlus sunna dai sun fi ƙarfi wani dan bi da yake su zama lafiya ba zai yi ba. Suna son haka amma ba su da wannan iko. Saboda haka mu roki Allah mu tsaya abinda Yahudu suke so na game da musulmi da kashe su da mayar da su bayi shekaru 70 da ya wuce, musamman Ahlus suna su tashi a tsaye da duk fake wannan da Ahlus suna tsaye suke da wannan fatawan da ake cewa a ƙyale su abu, a ƙyale su, bai kamata a yaki su ba, bam da ƙarfi. Ai ijtihadin malamai, wasu malamai ne. A'a, ya za mu zauna mutum a madda wasu al'umma bayi shekara 70 a haife su? A ta shugaban Misra ya faɗa, ya ce ya za a zaman lafiya a haife yara a haima babu karatu, an hana su yin karatu, an hana su yin wannan, a yi ma iyayensu fyaɗe. To kuma manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya tinkari ka kare kanka, ka kare kanka. Fake da cewa bam da ƙarfi mu yi shiru kuma su ringa kashe mu, a wannan ba dalili ba na ijtihadin wasu malamai ne. Ba gara alfitna ta shadu min qatl, wani fitina ma gara mutuwan ma. A wannan shine abin da yake. To amma dan Allah ahli suna matasa a ringa kafa kafa, a san me za a ce, kara mai da wannan abun gaba da adaba da kowa da fahimtansa ya ganci na kan daidai, yi ƙoƙarin gayin kafirta yan wansa. Ba haka ba ne. Allah ya sa mu dace. Kuma wayansu kan wannan ne suke ɗauko magana wai Ibn Taymiyya ya ce kaza, Ibn Taymiyya magana da ake jinjina mai Ibn Taymiyya cewa inda Yahudu da Nasara suna yaki da Shi'a, to ga yanda abubuwan yake, ga yanda abubuwan yake, ga ana sa nuna cewa farin ciki ya kamata mu yi musoma. Sau wannan na maganganu bai kama magana Ibn Taymiyya ba, ko da an ba da lambobi an fada, a sake nan zare sosai. Muna da ɗalibai zakakurai da suna bincike sun san me ake yi. A daina nakala maganganu wanda bai dace ba. Muna da matasa zarata wanda kullum a cikin bincike suke, suna gan waɗannan abubuwan ɗaya magana ce ta suniya ce. Wata na kana karanta magana Ibn Taymiyya ma kana ma shakka Ibn Taymiyya yanda yake insafi akan ya bid'a. Baranta ne ce a daidaita Yahudu da Nasara da Shi'a kwandam duka. Ai Shi'a akwai kafirai tsantsa a cikinsu da wasu 'yan bida ma wanda su ma ba Shi'a ba.
suke da kafirci. Ya abin da nake giya kunna yanwa, in za a nakala mangana zuwa wani mutum babban malami kuma Ibn Taymiyya, kai kafa kafa ka san me zaka ki cewa. A yi hankali, a kiyayi nakala maganganu. Za a gan wannan adalci na ko ta ina. Almaci na jin daɗi irin su Amala Alkasim Otoro yana gaya mu ce malam gadi yadda ake yada mangana kuma ba haka yake ba. Yake gaya dama gan mutum mai hankali gani ina na kalman gasan magana bai Ibn Taymiyya ba. Ka duba duk littattafai Ibn Taymiyya. Wannan kage kagen zamu zama mutane na menene? Wannan ma wannan ba neman shiga ne da wasu cewa su suna suke suna yi shi suna baya goyi bayan nifaka da wani abin da kake ran kake so. Ku duba yadda Ibn Taymiyya yake mu'amala da ma yan bid'a matuku. Ayan ba wannan ya nuna cewa ana goyi bayan wani shi an ce wannan shi'a masu bauta kabar wanda addinin mun bai dame su ba. Amma za a hada su baki ɗaya da kafirai ba, a hada su da Yahudu Nasara ba zai yi ba. Akwai kafirai a cikin su daidai sansa, amma akwai musulmin da ba za a hada su da Yahudu Nasara ba. Muna fata wanda arnan yanda suke so su sa fitina a ƙasashen musulmi, su kashe mutane, su zama na su suke saitara a duniya na Allah Ubangiji ya fi ƙarfinsu. Allah ka yi maganinsu, Allah ka yi maganinsu, Allah ka nuna masu kuduranka a kansu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ga matasa suna kar ku damu da wasu 'yan shiya nan Najeriya da Afirka nan wanda su addinin su ne zanga-zanga da mutu'a da fareti. Masallaci ma ba su da shi. Masallacin juma'a ma ni iya ilimi na ban san ba su da shi. Ku daina saurayen su, su sun samu dama ma za su fara yaki da mu. Waɗannan da ba san me suke yi ba, suna ganin kamar ambace Iran yana da ƙarfi, wani ibada raka biyu ne ma za ka siya aljanna da shi. An ba ma gulu, amma kuma abin da suke so su jawo mu kamar wannan yaƙin muna tare da Yahudu ne, su ne suke gaskiya suna tare da Iran. An ba ma wannan gasan banza, kana zaune nan kana ta ci abinci ka, kana fareti, kana mutu'anka, ka ringa surutu kawai ki ce wai kana tare da in kana isa kai baka je Iran na ka yi mana. In ba ma goye baya wala shugabannin ahli sunna wala na Iran, muna goye ba abin da Allah ya ce ne. Ba ruwan da wani shugaban da bai yi daidai ba. Shugaban ya daidai shi ake bin sa. Ko musulmi ne ko arne ne, shugaban ya daidai shi ake bin sa. Wanda bai yi daidai ba za a sauran shi ba. Tinkawon da suke yi yan shiya nan da masu fareta nan da masu mutu'a nan, su ringa tinkawo da suna dama ma za su ce su yake mu, mu ahli sunna. To bismillah ga wuri. Sharrin Boko Haram sun fi ku, amma shi dai su ɓoye su kai ahli sunna farmaki da suna so su kashe Jafar, ai boyewa suka yi jikar ba su faɗa cewa su suka kashe shi ba. Ga ga mai doki, in ba ruwanmu da zancen zagin mutane. Allah bai tura mun ga zagin mutane ba. Ba kwa ga Musa Irana ga muna zagi, shin faɗa ƙidan haram na ƙidan bota da wani Allah da botan kaburi. Shin faɗa wannan shi na jinin mu, aƙidan da shi za mu yi. To saboda haka dudan shiyan da yake ruɗu cewa an fara yaki ke ne taba su ne zaga, har ma ana da wasu suna tsarai matasansu suna gan cewa an ci nasara ke na fuskanci alu suna zaga shi da zagi. Amma dai muna kira gwamnati ya gya birkin kowa. Inda suna gan sun isa ne su yaki alu suna sun samu dama, ga fili ga mai doki. Allah ya kare mu. Wata ta yi tambaya cewa mace tana da abokiyan zama, amma tana jinya mahaifiyanta ba ta gida. Shin yanzu raba ranakun da yanzu za a raba mata rana?
Tunda ba ta gida amma tana jinya uwanta, ba wuri ɗaya suke ba. Sau haka mijin ina tare da abokiyan zaman can. Saboda haka za a raba ranaku na kwana. Ranaku da ake rabawa za a sa mata tun da ba ta nama. Ko kuwa a'a, a raba ba 'ya'ya, a raba wannan rakun a ba 'ya'yan, ko kanwanta tana zuwa gidan, a raba ranaku a ba ta kanwanta. Kuna ganin ita ba ta san me ranan ba. Raba ranaku shanin iyali, ina ganin ba na mata fahimta ba. In kina fahimta, ai magana abun kunya ne. Rana ba girki kawai ba ne. Rana da ake raba iyali ba girki kawai ba ne. Rana ne na mace ta shiga ɗakin mijinta. Kuma wannan ranan ake ba kowa ne ke girki ma ba. A nan ƙasa Hausa, girki na bin ranaku, amma ƙasashen wasu musulmi girki daban, ranakun daban. To saboda haka ya za a ce a raba rana ba yara, a ba kanwanta? Mace ba ta nan in ta yi tafiya ko ba ta gari kwata-kwata, ko ta tafi wani wurin da kama cikin gari haka yadda ka fada, ta je jinyan wani gidansu, ba ta gidan, ba ta nan, wani tare wuri ta yi, ba ta da hakki a raba ranakun da ita, tunda ba ta gidan, ba ta girki, ba ta da hakki a raba ranakun. Haka ne mace da aka yi tafiya da ita. To, an yi tafiya da ita, duk ranakun da suka yi tafiya da mijin, wanda aka tafiya da ita hakkinta ne. Wanda take da gida, mijin da ya yi tafiya da abokiyar zaman da ba za a ce ana cikin tafiya ware mata ranar ta tun da ita tana gida. Ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Haka ne mace da take zama da mijinta a wani gari, ɗaya kuma tana wajen wani gari. Ba za a ce wanda miji na tare ta nan Kano, ina tare da wata kuma Abuja. A ce wanda suke tara nan Kano ya zo nan shi ware ma wanda ba ta nan Abuja ware mata rana. Duk shirme ne. Mace an yi tafiya da ita, duk wannan ranakun nata ne. Mace an je an sauka wani wuri, ana zama da wuri, kamar miji yana tare da ita Abuja, kishi yana nan. To ya tafi Abuja, duk ranakun nata ne. Haka ne dai a nan Kano, duk ranakun ta nata ne. Wannan shine a shari'a yake abin. Shana gu ɗaya an taru, shi na ke raba rana kan. Kuma ba raba rana a ba 'ya'ya ko a ba kanwa. Wannan hauka ne. Saboda hakkin da ciki ranan, ya'ya da kanwa ba za su iya doka wannan hakkin ba. Ba girki kawai ba ne. Ta yadda, kuma ba hakkinta ba ne ta ci ta yadda ko ba ta yadda ba, wanda take jinya nan. Ba hakkinta ba ne. Hakkin shari'a ce, ba ita ne za ta buga ƙirji saboda kishi ta ce a wace mata rana kuma ba ta gida. Ba hakkinta ba ne. In ta yi bori, ta yi borin banza, ta saba ma Allah. Tunda abu ne, abin da ya same ta zai samu kishiyanta ma inda abu ya faru. Saboda haka macen da aka yi tafiya da ita, ita take da ranar kun baki ɗaya. Wanda take da gidan ba ta da wani da za a raba mata ana kan hanya. To amma koyaushe aka iso, ana isowa wannan ranan na wanda take gida ne. Wannan haka ake, Allah ya samu dace.